Satin nan ma akwai wani aure da ya kusan mutuwa akan matsalar waya.
Kuma?
Eh, shi ya fita, da ya dawo matar bata san ya dawo ba. Ta buɗe hands free suna hira da wani. Sai shi ko mijin ya dawo kuma, da ya ji an buɗe hands free ana hira, shi kuma sai ya tsaya cak ya laɓe. Sai tana cewa, "Jiya fa mu hira da yawa ba." "Ai da wuri na kwanta, ai mun saba sai ƙarfe 1 muke hira. Ai na so ki buɗe bakin ki ma in sa miki abinci."
A wayar?
A wayar. Wani ƙato. Shi kuma abin ya ɗaure masa kai, to waye wannan wanda matata take cewa jiya da daddare za su yi hira ƙarfe 1n dare har ta buɗe baki ya saka mata abinci? To sannan wani kuma ya tarar da an ɗauki hoto na matarsa ta yi wata shiga wanda ko mijinta bai kamata, mijinta kaɗai a duniya ya kamata ya wannan shigar, kuma ta yi hoto ta tura wani. Kuma shi ya je ya ɗauki wayar, ya je ya sa an buɗe wannan password ɗin da pattern ɗin nata, ya ga menene a ciki, ya ga an yi hira tsawon wata guda. Akwai wanda ma yanzu haka ana nan ana yin case ɗin, shi ma akan harkar waya ne. Matarsa tana aiki a wani guri, kuma suka samu wani irin alaƙa mai zurfi tsakaninta da wani oganta, kuma ta kai har maganganu sun yi nisa, har ya je kai, amma ya zaka shigo cikin gidana, cikin ɗaki na, rana ta, kuma ka zo kana chatting da wasu 'yan mata a waje? Me alaƙa ka da su? Na zo ni na maka kwalliya, na maka abinci, baka kalli kwalliyar ba, baka ci abincin ba, kuma ka zo kana ta wasu abubuwa wanda bai kamata ba. To irin waɗannan suna nan da yawa, duk sai mun kalle su. Halka ɗaya zami, uku zami, huɗu zami, lallai sai mun ga mun gano matsalolin da ke cikin harkar wayan nan tare da ku masu saurare da masu shigowa cikin shirin, domin mu ga da waɗanda za su tura mana saƙonni, ko na audio, ko na bidiyo, ko na ta kan social media, na wasu matsaloli da suka faru irin waɗannan, wanda za su taimaka mana mu ƙara fahimtar zurfin abin. Domin masu amfani da wayoyin nan, kowa yana da ƙisarsa da labarinsa na wata matsala ta sake ta taɓa faruwa, wacce watakila ba zai so ta sake faruwa a kan wani ba. To kaga in ba a sani ba, ba a tattoshe kafafen ba, mu dai ba za mu daina amfani da waya ba, matan ba za su daina amfani da ita ba. To amma yaya za mu yi amfani da ita ba tare da hakan yana barazana ga makomar aurenmu ba? Wannan shine a hangena.
To malam, a dunkule ko kuma ce a taƙaice, a wannan zagaye na farko, ina mahanga, ina mafita a mahanga ta addinin Musulunci?
Mafitar dama shine yanzu za mu tattauna, tunda mafitar ai masu amfani da wayan kowa yana da kissa, yana da labari, yana da shawara, yana da mahanga, yana da watakila wani abu da ya taɓa faruwa a kansa.